القرآن، هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين، وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu, ya ba mu damar ci gaba da darasi da kuma ci gaba da a karatu da nazari da kuma tattaunawa a cikin wannan fili mai albarka, wadda yake filin alaƙar al'umman musulmai da Alƙur'ani mai girma a rayuwarmu ta yau, wadda wannan shiri ɗin kuma ya fito daga jihar Gombe insha Allahu ta'ala, wadda ake gabatar da shi kuma domin wayar da kan al'umman musulmai akan abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma da kuma samar da alaƙarsu ko kuma kyakkyawar alaƙa tsakaninsu da shi littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan kuma muna addu'a ta alkhairi ga wannan gidan TV na Sunna wadda ya ɗau ɗawainiyar isar da wa'innan saƙonni na yaɗa addinin musulunci a sansanin duniya. Muna fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafi waɗanda fikirarsu ta zo da irin wannan tunani. Allah ya sa musu wannan fikira ya kuma ba su ikon aiwatarwa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙarfafa su ya saka musu da alkhairi, da duk wanda suke aiki kuma suke taimakawa wajen gudanar da wannan al'amari. Allah ya azurta mu da ikhlasi ya kuma ba mu ikon haɗuwa a cikin gidan aljannar Firdaus. Wannan shiri ya taho daga jihar Gombe kamar yadda muka faɗa, wadda kuma manufar shi ne isar da saƙo ga Allah, ga bayin Allah su wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce su da bauta masa shi kaɗai. Sannan kuma hakan ba zai yiwu ba har sai in an fahimci maganganun Allah subhanahu wa ta'ala da kuma bayanansa da ya saukar a cikin littafinsa. Da aka yi zamanto aka tanadar da wannan fili wanda yake shine a alaƙar musulmai ga Alƙur'ani mai girma a rayuwarmu ta yau. Sannan kuma a cikin wannan gidan TV mai albarka, Allah ya ba mu dacewa. A karatu na baya da suka gabata da darussa da suka gabata duka, mun kasance muna magana ne akan bayanin ta'arifin Alƙur'ani mai girma a lugace da kuma wato ma'ana a larabce da kuma shari'a. Mun tuntunin an yi nisa cikin haka har ma an gama da wannan, kuma mun shiga bayani akan yadda Alƙur'ani ya sauka. Yana da sauka guda biyu kamar yadda a darussan baya aka bayyana. Sannan kuma har ma ana bayanin yadda mala'ika Jibril yake saukar da Alƙur'ani ɗin, sannan kuma da yadda mala'iku suke girmama Alƙur'ani idan za a saukar da shi ko za a saukar da wani abu nasa. Mala'iku kuma sukan raka mala'ika Jibrilu alaihi salam zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da zai karɓi Alƙur'ani. Wato ma'ana wani sa'i za ka ga mala'iku masu yawa sun raka mala'ika Jibrilu idan zai tafi da wani abu na Alƙur'ani. Kamar ya misali, akwai hadisai, duk da cewa malamai sun yi magana cikin rashin ingancin isnadan da yawa daga cikinsu, wato malamai masu tantance irin wa'innan ilimi, malaman hadithi.
Kamar misali Suratul An'am da ake cewa a mala'iku sun raka Suratul An'am, yawansu ma saddal ufuq, ya toshe sansanin sama. Inda mutum mala'ika Jibril, Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga kansa sama, banda mala'iku ba abin da yake gani, saboda yawan mala'ikun da suka rako Suratul An'am. Kamar yadda malaman ulumul Qur'an sun ce Suratul An'am ta sauka ne gaba ɗayanta lokaci guda, in banda wasu ayoyi 'yan kaɗan a cikinta. Wannan sannan sura ce wadda kowa ya sani, sura ce mai magana akan tauhidi da kuma hukunce-hukunce, wato sura ce mai matuƙar muhimmanci a rayuwar al'ummar musulmai. Wannan alal aƙalla ana nuna mala'iku da yawa sukan rako mala'ika Jibrilu a mafi yawan lokuta idan zai saukar da Alƙur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yadda yake karɓan Alƙur'ani ɗin in mala'ika ya zo masa da shi, yakan ji kamar yadda sahabbai suka faɗi, sukan ji kasilsilatil jars, kamar ƙaran ƙararrawa ko kuma kamar abu na dawiyin nahala, wato ƙaran ƙudan zuma. Idan ƙudan zuma suka zo wucewa gungunsu, gayyansu, in sun zo wucewa gaji bu suna wucewa. Wannan wucewa da suke yi shine abunan wucewa da suke yi, za ka ji wani ƙara da diri wadda yake tabbatar da Alƙur'ani ya zo. To su sahabbai sukan ji wannan ƙara ɗin da diri ɗin idan Annabi sallallahu alaihi wasallam aka zo masa da wahayi. Sannan saboda girman Alƙur'ani da irin nauyin maganar da Allah yake saukar masa, idan aka zo saukar da Alƙur'ani ɗin, wani sa'i idan yana kan dabbansa sai ta durkushe kawai, ba za ta iya ɗaukansa ba saboda yadda jikinsa yake rawa kuma yake nauyi. Jikin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nauyi idan za a saukar da Alƙur'ani gare shi. Su kuma sahabbai suka ce sukan ji jikinsa ya yi zafi. Abdullah bin Umar radiyallahu ta'ala anhu yakan ce, ko Abdullah bin Mas'ud ya ce ya janye jin abunan gwiwarsa, wadda gwiwarsa da tana manne da cinyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma lokacin an zo za a saukar masa da wahayi, saboda tsananin zafin jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce sai da janye gwiwansa ba tare da ya san lokacin da ya janye ba saboda tsananin wannan zafi din. Ma'ana in za a saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Alqur'ani, yakan sha ɗawainiya da wahala, jikinsa ya nauyaya, sannan kuma ya zafi, dabbarsa ba ta iya ɗaukansa. Wannan ke nuna girman Alkur'ani da kuma ba abu ne na wasa ba, wanda yake bai dace ba al'ummar musulmai su riƙe shi da wasa. Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna sanulqi alayka qawlan thaqila, lallai mu za mu saukar da magana mai nauyi zuwa gare ka. Don haka wannan shine yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka zo saukar masa, wani sa'i yakan zamanto ana tsananin sanyi ko ɗari, amma sai ga goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana fesar da abunan gumi da kuma zufa saboda abun da ake saukar masa na Alkur'ani. Sai kuma an tafiyar da hankalinsa daga tunanin duniya da wasu abubuwa na duniya gaba ɗaya, ya zamanto kwata-kwata an ɗabi hankalinsa zuwa ga karɓar Alƙur'ani ɗin. Sannan sai mala'ika Jibrilu ya cusa Alƙur'ani, ya zuba masa Alƙur'ani ɗin, sannan sai a dawo masa da hankalinsa. Yana farfadowa sai ya ji abin da aka saukar masa na Alƙur'ani ɗin ya riga ya haddatu a kansa. Shi yasa a cikin ta'arifin Alƙur'ani, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana ya cewa abunan masu ta'arifin Alƙur'ani zaga suna kawo ayoyin Suratul Qiyama wajen maganan wazanin Alƙur'ani da kuma tabbatar da kalman Alƙur'ani ɗin ƙur'ana da Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana thumma inna alaina bayana. Wato fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana, idan mala'ika Jibrilu ya karanta Alƙur'ani to ka bi karantarwarsa. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ce la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana. Da idan an saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wani abu na Alƙur'ani, Sai rinka gaggawa yana bin mala'ika Jibrilu kafin mala'ika Jibrilu ya gama saukarwa, yana gaggawa yana so ya karanta don ya riƙe. Shine sai zamanto Allah subhanahu wataala ce masa ba sai ka yi gaggawa kana sauri da harcenka ba. A inna alaina jam'ahu wa qur'ana, gare mu haɗa alƙur'ani yake, don haka mu za mu tara ma shi a cikin basirarka ko kwakwalwarka. Don haka da zaran an saukar da alƙur'ani, ana gama saukar masa, to shikenan kawai ya haddace a cikin basirarsa. Sai abin da ya saura shine shi kuma sai kawai ya fara karantawa sahabbai, su kuma suna haddacewa suna riƙewa. Sannan yakan karantar da su asharu ayat, a wasu riwaya kuma kamsu ayat, ayoyi 5. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da sahabbai suka ba da labari, suka ce mun kasance manzo sallallahu alaihi wasallam yakan karantar da mu aya 5 ko kuma aya 10 na alƙur'ani, ba ma wucewa mu bar wannan aya 10 har sai mun haddace su, mun kiyaye su, kuma mun yi aiki da su. Fa jama'ana ko fa ta'allamna al-ilma wal amala jami'an, sai muka koyi karatu da kuma aiki tare. Haka sahabbai ba karanta alkur'ani kaɗai ya dame su ba, sai sun haɗa da aiki. Ma'ana duk ayoyin da aka karantar da su suka karanta, to kuma sukan aiwatar da aikin da ayoyin suka yi umarni da shi. In hani ne, sukan bar abun da ayoyin suka ce a bari. Wannan shine rayuwar sahabbai yadda suka tafi, saɓanin yadda al'ummar musulmai mu muke tafiya a yanzu, wadda wani sa'i za ka samu ayoyin umarni amma ba a damu da sai an bi umarnin da suka yi umarni da shi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Don haka alƙur'ani ya sauka a irin wannan yanayi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha ɗawainiya wajen karɓan alƙur'ani mai girma. Jikinsa yakan yi rawa, wani sa'i a gan shi yana karkarwa saboda abin da za a saukar masa na alƙur'ani. An tafiyar da hankalinsa da tunaninsa daga harkar duniya aka jefa masa alƙur'ani, to shikenan sai kuma a ci gaba, wato shi kuma ya ci gaba da karantawa sahabbai wannan abun da aka saukar masa. Wannan shine yadda alƙur'ani mai girma ya sauka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai, suka kuma karanta alƙur'ani ne. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine wanda ya yi tawalli, wato ya jibinci fassara musu duk abun da ashkala alaihim, ya rikitar da su ko suka kasa ganewa. Wato sun kasance suna komawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin duk abun da ba su fahimta ba ko kuma abun da ba su gane ba. Ma'ana kana wazifatu rasulillah sallallahu alaihi wasallam albayan likitabillahi jalla wa ala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance aikinsa na farko shine bayani ga littafin Allah, ma'ana yana bayyana abun da duk wani wanda bai gane ba na cikin sahabbai na wani abu na alkur'ani ya gane. Wallahu ta'ala alam. Insha Allah ta'ala a daidai wannan lokaci za mu dakata saboda za mu ɗan je hutun rabin lokaci. Insha Allah ta'ala wanda suke tare da mu za su iya dawowa. Insha Allah ta'ala za mu dawo kuma darasin zai ci gaba ko kuma shirin zai ci gaba a wannan lokaci. Wallahu ta'ala alam.
وما هي إلا ليلة ثم يومها، ويوم إلى يوم وشهر إلى شهر، مطايا يقربن الجديد إلى البلا، ويدنين أشلاء الصحيح إلى القبر. وما هي إلا ليلة ثم يومها، ويوم إلى يوم وشهر إلى شهر، مطايا يقربن الجديد إلى البلا، ويدنين أشلاء الصحيح إلى القبر. ويتركن أزواج الغيور لغيره، ويقسمن ما يحوي الشحيح من الوفر. ويتركن أزواج الغيور لغيره، ويقسمن ما يحوي.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ci gaba da wannan shiri namu wadda yake da darasi da muke ci gaba da yi, muke kuma bayani da tattaunawa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu dacewa. A cikin darasin da muke tattaunawa a kansa, muna magana akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake karɓan wahayi, ma'ana yadda Alƙur'ani yake zuwa masa da irin ɗawainiyan da yake shiga, da kuma yadda mala'iku suke girmama Alƙur'ani lokacin da za a sauko da shi zuwa ga manzo sallallahu alaihi wasallam, da kuma yadda su kuma sahabbai suke koyan Alƙur'ani a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sukan koye shi aya 10 bisa wata riwaya, sannan kuma ba sa wucewa har sai sun kiyaye su, sun karanta su, sun iya karanta su, sannan sun yi aiki da su, wadda hakan shine abin da muke bukatuwa zuwa gare shi a irin wannan rayuwa tamu ta yau. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana girmama Alƙur'ani. Don haka ma a cikin sahabbai akwai ƙurra'u sahaba waɗanda suke masana Alƙur'ani, sannan kuma suka fi kowa suka yi zarce cikin karatun Alƙur'ani, kamar su Abdullah ibn Mas'ud bayan Khulafa'ur Rashidin. Khulafa'ur Rashidin gaba ɗayansu suna daga cikin ƙurra'u sahaba kuma suna daga cikin kuttabul wahyi. Sannan akwai Abdullah ibn Mas'ud wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man arada an yaqra al-Qur'ana ratban kama unzil falyaqra'ahu ala qira'ati ibn Ummi Abd. Wanda duk yake so ya karanta Alƙur'ani yadda ya kamata, kamar yadda Allah ya saukar da shi ko kamar yadda aka saukar da shi, to ya karanta shi a bisa karatu irin na Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Allah tabaraka ta'ala ya fahimtar da shi karatun Alƙur'ani, ya sanar da shi. Akwai wanda Allah ya ba su sautin karatun Alƙur'ani yadda ya kamata, kamar irin su Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na kasance na ji karatunka, faqad utita mizmaran, jiya da daddare ina wulgawa na ji karatunka, lalle haƙiƙa an baka zaƙin murya irin zaƙin muryan Annabi Dawud alaihi salam. Har yake cewa ya Rasulallah, da na san kana saurare na, lahabbartukahu tahbiran, da na karanta ma shi na rera shi rerawa yadda za ka ji daɗi. Ala ayi halin, wannan shine Alƙur'ani da yadda saukansa yake da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tare da sahabbai wajen alaƙansu da Alƙur'ani, da kuma wato ma'ana ma'anan Alƙur'ani yadda ya sauka sannan yadda yake. Wannan shine a taƙaice shimfiɗa ga wannan fili ɗin da kuma wannan darussa ɗin da za mu fara shiga cikinsu insha Allahu ta'ala. Abinda kawai muke so mu ƙara ganewa shine dukkan abubuwan da aka bayyana a cikin wa'innan darussa wanda suka tabbatar da ma'ana shimfiɗa ga sanin shi Alƙur'ani littafin Allah Tabaraka wa ta'ala, ya kamata mu ƙara gane cewa lallai idan muka fahimci abin da Alƙur'ani ke ɗauke da shi muka kuma yi aiki da shi, to za mu samu kyakkyawan sakamako insha Allah ta'ala, matuƙar mun yi domin Allah. Sannan kuma za mu samu tsira daga dukkan wasu abubuwa da muke tsoronsu a duniyarmu da lahiranmu. Babu wata mafita ko kuma hanyar tsira ko kuma hanyar isar da mutane zuwa ga kusatuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kusatuwa da rahamarsa sama da irin hanyar komawa ga Alƙur'ani mai girma. Da aka lura da cewa al'umma a yau muna daga cikin buƙatar mu koma ga littafin Allah, ya zama to lalle ya zama wajibi a kanmu mu biyo irin wa'innan darussa ɗin tun daga farko-farko da muƙaddima da gabatarwa wadda suka shafi littafin Allah subhanahu wa ta'ala. An yi wa Alƙur'ani sunaye daban-daban, hatta Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace shi da sunaye daban-daban a cikin Alƙur'ani ɗin da kansa. Allah ya ambace shi Alƙur'ani, Allah ya ambace shi Alkitab, Allah ya ambace shi Alfurqan. Duka wannan yana daga cikin sunayen Alƙur'ani mai girma, wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ambace shi da su, wadda suke tabbatar da girman Allah ɗin da kuma mahimmancin riƙo da maganganun Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya yi a cikin wannan littafi. Alƙur'ani wani littafi ne wanda yake a rayar da zukata. Allah Maɗaukakin Sarki yana raya zukatan bayi da Alƙur'ani, wato zukata masu imani. Duk zuciyar da take da imani, to Alƙur'ani yana raya ta. Alƙur'ani kuma yana ƙara mata jin daɗi da basira da fahimta ga duk abin da ta sa a gaba. Don haka Alƙur'ani mai girma wato wani littafi ne wadda duk zuciyar da ta ta'allaka da shi, to takan samu nutsuwa da hutawa a rayuwarta ta duniya da lahira. Sannan takan samu ci gaba da bunƙasa a cikin harkar rayuwarta ta duniya da lahira. Domin alal aƙalla bunƙasanta a duniya shine za ta samu komawa ga Allah, za ta samu nutsuwa domin Allah Tabaraka wa ta'ala, domin afdalu dhikr shine kalamullah. Afdalu dhikr qira'atu abuna kitabullah. Mafificin ambato, mafificin zikiri shine littafin Allah. Shi yasa ma Alqur'ani din da kansa Allah ya ambace shi azzikr. Allah na cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Allah ya ambaci Alqur'ani da suna azzikr. Haka shine afdalu dhikr. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambaton Allah ne fa zukata suke samun nutsuwa. To in mutum ya riƙe afdalu dhikr, to ya fi kowa nutsuwa a cikin mutane. Shi sa shi wanda Allah ya hore masa Alƙur'ani da ratayuwa da Alƙur'ani yakan zama miza a cikin mutane, ko kuma yakan zama yana da wasu miza a cikin mutane. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan littafi domin ya zamanto yana rayar da zukata. Wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatarwa tana amfanin mu'mine. To Alƙur'ani shine wadda gaba ɗaya tunatarwan take cikinsa. Kuma sannan Alƙur'ani yakan kwantar da hankalin masu hankali, sannan yakan nitsar da masu nitsuwa, sannan kuma yakan ƙara musu nitsuwa, sannan yakan tada musu hankali wajen tunanin haɗuwa da Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabihan mathani taqasha'irru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi da kansa, Allah subhanahu wa ta'ala nazzala ahsanal hadith. Allah shine wanda ya saukar da ahsanal hadith. Saboda haka fa inna ahsanal hadithi kitabullah. Mafi kyawun zance shine littafin Allah, Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya ce Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabiha. Littafi ne wanda yake da tashabuhi da juna. Mathani kuma littafi ne mathani, wato wanda in ya ambaci sharri sai ya ambaci alkhairi don hankali ya kwanta. In ya ambaci wuta sai ya ambaci aljanna don hankali ya kwanta. Yakan ambaci sama sai ya ambaci ƙasa, wato yakan ambaci abu da kishiyarsa, abu da kishiyarsa. Don haka ake ce masa mathani. In ya ambaci maza ya ambaci mata, in ya ambaci dare ya ambaci rana, wato ya ambaci dare ya ambaci ini. Wannan shine Alqur'ani mai girma, wadda da haka aka ce masa mathani. Haka Allahu nazzala ahsanal hadithi kitaban mutashabiha mathaniya taqasha'iru minhu juludul ladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah. Duk waɗanda suke tsoron Allah, in ana maganan Alqur'ani, taqasha'iru minhu juluduhum, jikinsu sai kaga yana rawa, yana bari saboda ana maganan Alqur'ani. Wa qulubuhum, haka nan zukatansu sai kaga sun firgita, suna komawa da sauri cikin gaggawa ila dhikrillah, zuwa ga ambaton Allah. Allah ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi. Ko zalika hudallahi yahdi bihi man yasha. Wannan a shiriya ce daga Allah kawai, wadda Allah yake shiryar da wadda ya so daga cikin abunan mutane. Don haka ashe Alƙur'ani littafi ne na shiriya. In an koma gare shi an shiryu, barinsa kuma ɓata ne. In an bar Alƙur'ani an ɓata, an kuma sake hanya. Riƙo da Alƙur'ani shine riƙo da hanya da tafarki madaidaici. Sake Alƙur'ani shine sake hanya da faɗawa halaka da cikin ɗimuwa. A yau, a rayuwarmu ta yau da duniyarmu ta yau, da kuma mu musulmai a yau, da ma dukkan wanda ba musulmi ba, da yawa ana cikin ɗimuwa da wata irin rayuwa wacce take Allahu a'lamu bi haliha. To wannan rayuwa ɗin muna so mu dawo mu gane menene damuwarmu kuma me yasa muke cikin wannan rayuwa. Mafi yawa za mu ga cewa sake Alƙur'ani da koyarwar sai kai mu ga wannan rayuwa. Don haka a darussa na gaba insha Allahu ta'ala za mu shiga cikin darussa ne wanda suke ɗaya bayan ɗaya, ɗauko aya daga cikin Alƙur'ani mu shimfiɗa ta, mu misalta ta da rayuwarmu a yau, don mu gani cewa me alaƙarmu da Alƙur'ani, wato alaƙarmu da wannan aya ɗin. Wannan shine abun da insha Allahu ta'ala za mu ci gaba. Yanzu a taƙaice mun gama muƙaddima da gabatarwa game da wannan fili mai albarka, wato alaƙar musulmai da Alƙur'ani mai girma a rayuwarmu ta yau, wadda wannan bayin Allah suka tsaya, wasunsu su yi tafiye-tafiye daga gari zuwa gari don a ɗebo irin waɗannan saƙonni daga gurin ɗaliban ilimi ko kuma ɗalibai, wani sa'i ma har gurin malamai ana zuwa a samo, to da dai makamantan haka, da wanda suka ɗau ɗawainiyan isar da shi cikin hanyoyin sadarwa, musamman kuma wadda ya ɗau ɗawainiya ko suka ɗau ɗawainiyan ƙirƙiro wannan a gidan TV na watsa al'amura na ilimi na addinin Musulunci. Wannan yana nuna tabbas waɗanda suka ɗau wannan ɗawainiya, Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka musu da alkhairi, Allah ya ƙarfafe su akan niyyansu ta ƙwarai, abin da suke kan kuskure kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe musu. Dukanmu gaba ɗaya haka, duk wanda yake da hannu cikin ƙoƙarin ci gaban wannan abu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake shi, Allah ya taimake mu baki ɗaya. Insha Allah ta'ala a darasi na gaba za mu shiga cikin darussa bi iznillahi ta'ala. Duk abin da ya gabata a baya muƙaddima ne kawai da gabatarwa, wadda kamar yadda muka faɗa a baya, wannan shiri ɗin da kuma wannan bayanan sun taho ne, an ɗauko shi ne daga cikin garin Gombe, wato kuma faɗin jihar Gombe. Wallahu ta'ala alam. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu nasara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
القرآن، هذا القرآن بأيدينا، هذا القرآن بأيدينا، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه، صبحا ومساء نتلوه، قد أفلح قوم حفظوه وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين، وأطاعوه واتبعوه، فامتلأ القلب رياحين. هذا القرآن، هذا القرآن بأيدينا.